Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Donald Trump ya amince ya rage barazanar harajinsa kan kayayyakin Japan zuwa Amurka. Ƙungiyoyin agaji sama da 100 sun yi gargaɗin cewa yunwa na ƙara ƙamari a zirin Gaza duk kuwa da ƙaryatawar da Isra'ila ke yi. A Najeriya, wasu dattawan arewacin ƙasar sun nuna damuwa kan yadda wasu sarakunan gargajiya da malaman addini ke tsoma baki dumu-dumu kan harkokin siyasa.
Kaga duk mai hankali ya ga yadda malamai suka zakalkale, kowane malami ko wata ƙungiyar malamai suna ɗan takara. Sarakuna sun zubar da martabarsu. Sarki baya da ra'ayin siyasa. Dole ne a yi matuƙa hanci.
To a Nijar, wata ƙungiyar fafutuka ta yi kira ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta gaggauta sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum.
A saki shugaban kasa Muhammad Bazoum, bai kamata ba a riƙe shi dindin dindin ba a mi shari'a ba. Kungiyarmu abun nan mun yi Allah wadda da shi, yan CNSP su yi maza maza su sake shi, ko in ba su sake shi haka a yi shari'a.
To duk kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Amurka da Japan sun amince da wata yarjejeniyar kasuwanci inda Donald Trump ya amince ya rage barazanar harajinsa da kashi 25 na kayayyakin Japan. Yarjejeniyar ta samar da sassauci ga masana'antar kera motoci mai muhimmanci ga Japan tare da rage harajin zuwa kashi 15 cikin 100.
The announcement sent stocks in Japan and South Korea higher, led by
Wakiliyar BBC ta ce sanarwar ta sa hannayen jarin Japan da Koriya ta Kudu sun cira, musamman na kamfanonin kera motoci Toyota da Nissan da Honda. Mr. Trump ya ce Japan ta amince ta zuba jari a Amurka da kuma buɗe ƙofa ga kayayyakin Amurka. Ƙungiyoyin agaji sama da 100 sun fitar da wata sanarwar haɗin gwiwa inda suka yi gargaɗin cewa yunwa na ƙara ƙamari a zirin Gaza, duk kuwa da ƙaryatawar da Isra'ila ke yi.
The signatories include Doctors Without Borders, Save the
Wakilin BBC ya ce waɗanda suka sa hannu kan sanarwar sun ƙunshi har da ƙungiyar likitoci ta Doctors Without Borders da Save the Children da kuma Oxfam. Sun yi kira da a ɗauki matakin gaggawa domin ceto rayukan Falasɗina kafin a kai ga rasa sauran waɗanda za a ceto. Jami'an Isra'ila sun amince cewa an samu raguwar kayayyakin da suke shigarwa Gaza, amma sun yi watsi da abin da suka kira rahotannin farfaganda na yunwa, wato na yawan mutanen da suka mutu sakamakon rashin abinci. An tabbatar da cewa wakilin Amurka a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff zai tafi Turai a wannan mako domin tattaunawa kan tsagaita wuta a Gaza. Gwamnatin Amurka na fuskantar matsin lamba game da goyon bayanta ga tsarin raba abinci a yankin.
Pressed by the BBC that the approach, which bypasses the UN.
Wakilin BBC ya ce da BBC ta tambaye ta ko matakin na haddasa yunwa, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce tsarin ya yi tasiri. Ta ci gaba da cewa hakan ya hana Hamas amfani da kayan agaji tare da bayyana masu adawa da matakin a matsayin abin ban mamaki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a Gaza na ci gaba da ƙaruwa. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Donald Trump ya zargi tsohon shugaban Amurka Barack Obama da cin amanar ƙasa. Donald Trump ya yi zargin ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a fadar White House, inda ake tambayar sa kan batun Jeffrey Epstein, wanda ya kashe kansa a gidan yari yayin da yake jiran shari'a kan laifin cin zarafi ta hanyar lalata. Mr. Trump ya yi zargin ba tare da hujjoji ba cewa Mr. Obama ne ya jagoranci yunƙurin alakanta shi da Rasha da kuma yin zagon ƙasa ga yaƙin neman zaɓensa na shugaban ƙasa a shekarar 2016. Ofishin Mr. Obama ya yi watsi da zargin na Trump, wanda ya kira wani yunƙuri na karkatar da hankalin jama'a. Trump dai na ci gaba da fuskantar matsin lamba daga magoya bayansa da ke son fitar da ƙarin bayanai game da Jeffrey Epstein. Dubban mutane a Ukraine sun shiga zanga-zanga mafi girma tun bayan da Rasha da wato ta kaddamar da mamayar ƙasar shekaru 3.5 da suka gabata. An haɗa gangami a cikin dare a Kyiv da sauran manyan biranen ƙasar domin adawa da wata sabuwar doka da suka ce ta rusa 'yancin hukumomin da ke yaƙi da rashawa. Duk da zanga-zangar, amma shugaba Vladimir Zelensky ya amince da dokar cikin sa'o'i da majalisa ta amince da gagarumin rinjaye. Dokar ta ƙunshi dawo da haƙƙin kula da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa ƙarƙashin jagorancin wanda Mr. Zelensky ya naɗa a matsayin muƙamin siyasa. Tarayyar Turai ma ta bayyana rashin jin daɗinta da matakin. To.
Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.